Mr. Birsan Fenel ya ce iyaye suna da muhimmiyar rawa da za su iya takawa wajen bunƙasa tare da ci gaban ilimi a faɗin jihar Adamawa.
To, shawaran da nake da shi a nan shine mu iyayen yara ya kamata mu mai da hankali wajen turo yaranmu, musamman a cikin kayayyakin da muka raba akwai rajista. Rajistar nan kuma muna amfani da shi domin mu dubi, mu tabbatar cewa yaro yana zuwa makaranta, domin yaron da yake zuwa makaranta kullum ba yadda za a yi a ce zai faɗi jarabawa idan yana zuwa kullum da natsuwa. So muna gani kamar idan yaro yana zuwa zai taimaka masa. Wannan kuma sai tare da iyaye su sa ido, duk yaron da bai zo makaranta ba bari iyaye su sanar da mu, ko kuwa mu malamai ma a cikin rajista za mu sanar da su. So dukan mu biyu mu haɗu domin mu gyara yaranmu.
Mr. Fenel ya kuma kirayi shugabannin makarantu da su yi amfani da kayayyakin da aka ba su ta hanyar da ta dace domin samun ci gaban ilimi yadda ya kamata.
Babban kira, kowane principal ya mai da hankali cikin waɗannan kayayyaki, ya riƙe su riƙon amana, ya tabbatar kayayyakin nan an yi amfani da su wajen tabbatar da karantar da yara da kuma tabbatar da lura da su ba tare da an yi wasa da su an zubar da su ba. A tabbatar an yi aiki da su. Mu kuma za mu fita, za mu tabbatar mun duba kayayyakin ana amfani da su bisa ga yadda aka tsara su da shi domin mu tabbatar.
Ya kuma yaba da yadda gwamnatin jihar Adamawa ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmadu Umaru Fintiri bisa ƙoƙarinsa na taimakawa ɓangaren ilimi a faɗin jihar.
Da farko dai zan gode ma Allah, zan kuma gode ma shi mai girma gwamna domin yadda yake da zuciya na ganin cewa ilimi ta bunƙasa cikin Adamawa State. A gaskiya waɗannan kayayyaki ta dalilinsa ne, domin yadda ya yarda ya tura kuɗi domin a sayi kayayyakin da zai taimaka wajen ilmantar da makarantunmu. Wannan abin godiya ne sosai.
Wasu daga cikin shugabannin makarantu da suka karɓi kayayyakin sun bayyana farin cikinsu kamar haka.
Mun ji daɗi ƙwarai da gaske domin abin da mu muke nema. Kuma mun ji daɗi da abin da Post Primary School Management Board ta yi through acting executive secretary. A gaskiya wannan dama muna nema malamin da mu principal ɗin muna nema domin mu yi aiki. Dama kusan mun gaza wannan wuri muna saya, amma a yanzu ɗin nan a gaskiya ana
A very good effort from the government side. We are very happy and we are going to use the material collected judicially. We are going to distribute it to the schools that are concerned, and we are going to encourage our fellow principals to use it judicially.
Kayakin da aka rarraban dai sun haɗa da alli, biro, fayil da dai sauransu. Daga Yola.